Ka san kana mining din Pi Network, wannan bidiyon naka ne, musamman ma a ce ba a tura maka da invitation na ka yi KYC ba, domin mutane da yawa ba su samu damar yin KYC ba tun tsawon lokaci. To a yanzu ina yi muku congratulation ga duk wanda ya san bai yi KYC ba, yanzu zai iya zuwa ya je ya duba. Ku na cikin bidiyon domin sanin hanyoyin da za ku bi ku duba ku gani ko an tura muku ku je ku yi KYC na Pi Network ɗinku. Da wanda ke kallon bidiyon a YouTube, ka manta kai subscribing, sannan kai sharing ɗin bidiyon, zai taimaka wa 'yan uwa. Da wanda ke buƙatar sauran update da ba ma kawo bidiyo akan su, ka duba comment section, akwai link da na ajiye. Kana dannawa zai kai ka cikin channel ɗinmu na Telegram ko kuma na WhatsApp, sai kai join ko kai following domin samun sauran update da opportunities wanda zaka samu kuɗi ba tare da ka saka ko sisi ba. Wanda ke kallon bidiyon a Facebook, kar ku manta ku follow domin samun duk wani update, sannan ku sharing ɗin bidiyon, zai taimaka wa 'yan uwa. Na farko, idan zaka duba cewar ko an yi inviting ɗinka ka je ka yi KYC, to bayan ka shiga cikin application ɗinka da kake mining ɗin Pi Network, so zaka danna wancan zane-zane guda uku. Bayan ka danna shi, zai wuce da kai. Bayan ya kawo wannan fuskar, me zaka yi? Zaka danna saitin gurin da aka ce Pi Browser. Kana dannawa zai wuce da kai wannan fuskar. Bayan ya kawo wannan fuskar, me zaka yi? Za a ce ka yi install ɗin wannan Pi Browser ɗin. To ka tafi cikin Play Store naka ko kuma App Store, ya danganta da wayar da kake amfani da ita, sai ka ɗauko Pi Browser, ka yi searching Pi Browser, zaka ga application ɗin, sai ka yi install ɗinsa akan wayarka. Bayan ka ɗauko ta, sai ka zo nan gurin, ka danna gurin da aka ce sign in to Pi Browser. Kana dannawa zai wuce da kai browser, ta yadda zai ringa yin searching, zai ringa yin searching, ka bar shi har ya kammala, so zai buɗe maka. Bayan ya kawo wannan fuskar, me zaka yi? A nan gurin zaka danna gurin da aka ce KYC. Kana dannawa zai baka fuska ta gaba. Bayan ya kawo wannan fuskar, me zaka yi? Za a buƙaci ka saita duk wani details naka, ka tabbatar da abin da zaka yi amfani da shi kai amfani a jikin ID card ɗinka, kuma ID card ɗin ka tabbatar da kana da plastic wanda zaka yi submitting da shi, ta yadda za a yi approving ɗinka da zaran sun tantance. Saboda me? A nan gurin mutane suna samun matsala, so samun wannan matsalar zai sa su tafi tentative, wanda ba a kammala tantance su ba, su ɗau tsawon lokaci ba a yi approving ɗinsu ba. Da haka ka tabbatar da duk abin da za ka yi amfani da shi a nan, so ka yi amfani da shi ne da ID card ɗinka, wato da shi ka yi amfani wajen yin ID card ɗinka, national ID card, za ka yi submitting ɗinsa da sauransu. Sannan sunanka, ka sa full name ɗinka. Baya ga haka, zai tafiyar da kai gurin da za ka yi selfie. Ka tabbatar ka nemi guri mai haske, kar ka sa wani dishi-dishi da sauransu, kar ka yi waɗannan abubuwan, gashi nan dai. Bayan ka kammala, za ka yi submitting. Yanzu ka yi apply na KYC, sai ka jira a kammala tantance ka har a yi approving ɗinka. Za ka yi danna gurin da aka ce see status domin ganin abin da ka cike. Ya rage naka, idan ka yi kuskure, so sai ka jira su gama tantancewa. In sun baka damar ka gyara, so za ka gyara. Zaran an karɓi KYC ɗinka, a haka za ka ga gurin, wato an yi approving ɗinka. Yanzu ka kammala KYC successfully. Abin da ya rage, ranar da za a yi maka migration, a tura maka Pi Network ɗinka a cikin wallet ɗinka, ta yadda an sa maka shi a lockup ne ko kuma an baka shi a ainihin available balance ɗinka. Wannan shi ne. Kuma ta ku follow domin samun duk wani update, sannan ku share ɗin bidiyon, zai taimaka yan uwa. Wannan shi ne a taƙaice. Assalamu alaikum.